أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله وكفى، وصلى الله وسلم وبارك على عباده الذين اصطفى، الذي فقه في الدين من استطاعه من الأنام، وهدى من ارتدى لفهم ما شرع من الأحكام، ولا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة للمتقين. وأصلي ونصلي على من لا نبي بعده، نبينا محمد الذي أرسله الله بالمعروف آمرا وعن المنكر ناهيا وإلى الحق داعيا، على حين فترة من الرسل وضلالة من الناس واختلاف من الأمور، وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم التناق. أما بعد، السلام عليكم. Farko dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda bisa yardan shi da amincewan shi da kaddarawan shi ya kaddara yau mai kawo zuwa wannan safiya muka gabatar da sallah ta asubahi cikin jama'a. Ubangiji ta ala muke roko kamar yadda muka haɗu a nan ya haɗa fuskokin mu gidan aljanna. Lada da Allah yake bayarwa ga duk wanda ya ibada na sallan asubahi cikin jama'a, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu. Hadisi ya inganta cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin sahabi mai girman daraja Uthman bin Affan, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah ya ce man salla subha fil jama'a fa ka'annama qama al-layla kullahu. Dukkan wanda ya salla asubahi cikin jama'a, Ubangiji ta'ala zai ba shi lada kamar ya kwana cikin dare ne na sallah. Muna fata Allah ya ba mu wannan lada da yake bayarwa. Wannan wata na Ramadana da muke ciki, muna roƙon Allah ya sa muna daga cikin bayan da za a gafarta musu, a musu rahma, yan tasu daga wata zuwa aljanna. Kamar yadda muka haɗu a nan, Allah muke roƙo da ya haɗa fuskokin mu gidan aljanna. Iyaye da suke sanadiyan zuwan mu duniya, Allah ya saka musu da alkhairi, ya faranta musu rai duniya, ya faranta musu rai a kiyama. Maluma da suka karantar da musu koma gare ka, muna roƙa musu Allah maɗaukin sarki musu rahma, ka sa aljanna ya zama koma. Waɗanda muke tare da su, Allah ƙara wa rayuwarsu albarka. Kowa da buƙatun shi na alkhairi Allah ka biya mana. To kamar yadda muka sani, ba mu gushe ba, har yanzu muna karatu cikin littafin Allah mai girma. Muna wannan sura na 23 daga cikin surori na Alƙur'ani. Mun karanta daga aya 1 zuwa wannan aya da malam ya karanta, bisa gwargwadon abin da Allah maɗaukin sarki ya sanar da mu na bayani da muka yi a taƙaice. To za mu tashi akan wannan aya da malam ya karanta. Malam ya ce thumma shara'a ta'ala bayani ma'anar iman. Sa'annan Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da bayani akan haƙiƙanin me ake nufi da imani. Kama allamahu rusul umamihi, kamar yadda al'ummomi, kamar yadda annabawa manzanni suka sanar da al'ummominsu, suka koya musu me ake nufi da imani. Faqala ta'ala, sai Ubangiji ta'ala sai yake cewa wala qad arsalna nuhan, haƙiƙa mun aiki wani annabi cikin annabawan Allah, shine annabi Nuhu alaihi salam, wanda shine farko cikin manzanni na Allah, shine wanda Allah ya fara aiko shi bayan duniya ta wargaje. Annabi Adam alaihi salam ya zo ya shekara 1000 a duniya, ya gama abin da zai gama, ya koma zuwa ga Allah. Su annabi Shis, su annabi Idris alaihi salam sun zo sun yi rayuwarsu. To sai duniya aka koma ana bautata wasu abu daban ba Allah ba. To Allah yana so ya tsabtace duniyan dan a koma ana bautansa. Sai Ubangiji ta'ala sai aiko annabin Allah annabi Nuhu alaihi salam, ma'ana yana cikin annabawan da aka aiko su a tashin farko, sun daɗe da zuwa wannan duniya din. Malaman tarihi suka ce annabi Nuhu alaihi salam ya shekara 3000 a duniya, kamar yadda Sheikh Muhammad Ali Asabuni a cikin Annubuwatul Anbiya ya kawo, ya ce ya yi shekara 1000 a 3000 a duniya. Wasu daga cikin malamai na tarihi, tun da tarihi ne ba nasi ne na aya ko hadisi ba, suka ce ya shekara 1050. Wannan ke nuna mana cewa annabi Nuhu alaihi salam ala ayyi halin ya daɗe a duniya, ba irin shekarun da muke yi ne ƙananan shekaru ba yayi. To Ubangiji ta'ala sai ya aiko shi zuwa wajen mutane shi. Allah ce wala qad arsalna nuhan, hakika mun aiki annabi Nuhu alaihi salam ila qaumihi, zuwa wajen mutanen shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne Allah ya aiko shi zuwa ga duniya gaba ɗaya.
Ya ce kafatan linnas, zuwa mutanen duniya gaba ɗaya. Amma shi Annabi Nuhu sai Allah ya ce ila qaumihi, zuwa wajen mutanen shi. Faqala ya qaumi, lokacin da ya zo ya samu mutanen shi sai ya kira su da hikima da rarrashi da girmamawa. Ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, abudullah, ku bautata wa Allah. Wannan kalmomi ina ne abin cutarwa a ciki, ina abin zagi a ciki? Duka babu. Annabi Nuhu ya kira mutane shi ne da rarrashi da lallabawa. Allah ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, abudullah, ku bautata wa Allah, ai atihuhu wahdahu wa wahdahu, ku kadaita Allah kuma ku masa biyayya. Ma lakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abun bauta ko ma bayan Allah. Ba wani wanda zai taimake ku duniya ko lahira idan kuka bautata masa koma bayan Allah. Haka ku kama Allah shi shi kadai, ku bautata masa. Afala tattaqun, yanzu ba za ku yi tunani ku ji tsoron Allah madaukin sarki ba? Shine ya halicce ku, ya samar da ku daga rashi, ya zama kuna nan, yake azabta ku, yake ba ku ni'imomin da ba za su iya lissafuwa ba. Menene zai sa ba za ku bautata masa ba? Wannan shine abin da Annabi Nuhu alaihi salam ya zo mutanen shi da shi. Wasu malamai suka ce da yawa daga cikin annabawa in sun je kiran mutanen su kawai tauhidi ake kiransu. Za a kira su ne, ba a ma shar'anta musu ibada kamar yadda muke ibadoji yanzu. Za a ce musu kawai su tsaya su bautata wa Allah, su yadda Allah shi shi kaɗai ne abin bauta, shine abin da ake so. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kan shi sai da shekaru kusan 10 ko 13 a Makka yana kira zuwa ga tauhidi, sai da ya koma Madina aka shar'anta abubuwa na ibada kamar zakka, aikin hajji, azumi, hijira na da shekara 2 aka zo aka shar'anta shi. Wannan yake nuna mana cewa tauhidi shine kan gaba. Idan har tauhidin ka ya samu matsala, to ka samu matsala da Allah maɗaukin sarki. Amma idan tauhidi ya zauna da kyau, to ana kyautata maka tsammani duk abin da ka ɗan yi Allah yana iya yafe maka idan ya so, idan kuma ya so ya kama ka da iya adadin abin da kai daga baya ka dawo zuwa aljanna. To Annabi Nuhu annabi ne mai tarihi wanda yake da yawa, yana da tarihi da yawa, amma babu lokaci da za a ce mun yi magana akan tarihin shi. Za mu taƙaitu kawai akan saƙon da ayoyin suke isarwa. Shine Allah yake cewa malakum min ilahin ghairu, ba ku da abun bauta koma bayan Allah madaukin sarki. Afala tattaqun, shin ba za ku ji tsoron Allah ba? Na'am.
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم، ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة، ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
To a nan Ubangiji ta'ala sai ya ci gaba da bana bayani akan abin da ya shafi Annabi Nuhu alaihi salam da mutanen shi. Annabi Nuhu shi ya zo da ya isar da sako na abin da Allah madaukin sarki ya aiko shi da shi. To ga amsa da aka ba shi. Daman kullum in mai wa'azi ko mai kira zuwa ga Allah ya zo, wanda suke fara faɗa da shi su ne wanda suke ganin su ne masu faɗa a ji, su ne masu gari, domin suna ganin kamar ya zo ya samu wani fifiko ko wani falala ko wani matsayi, kujeransu ya zama sun rasa. To sai suka ba shi amsa. Allah ya ce faqala al-mala'u, sai masu faɗa a ji su ne manya ‘yan majalisa da suke fama suke ji da kansu a gari. Alladhina kafaru, cikin waɗanda suka kafurta, min qaumihi, daga cikin mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, li atba'ihim, daga waɗanda suke mabiyansu, sai suka ce musu ma hadha illa basharun mithlukum, wannan fa da ya zo yana kira Allah ya aiko shi ba kowa ba ne, sai dai mutum ne kwatankwacin ku, sai dai mutum ne kawai irin ku, ba da wani bambanci tsakanin kai da shi, kana ci yana ci, yana sa riga yana kana sa riga, yana aure kana aure, yana shiga bayi kana shiga bayi. Don haka babu wani bambanci da zai ce mana shi annabin Allah ne. Su wai sun ɗauka bambancin manzanci ko kuma risala na annabta sai ya zama halittan ko kuma ɗabi'an ya bambanta. In aka aiko maka jinsin da ba naka ba, wa'azin ba zai karɓu ba.
Yanzu da za a aiko wa mutane a ce to an aiko muku zaki, shine zai muku wa'azi, kaga ai ba za a gane wa'azin ba. Ko kuma a ce an aiko mala'ika, mala'ika in yayi tsawa guda ɗaya ko kaga halittan shi na mala'ika ya ce to kai ka bi Allah, to kaga ba za ka gane wa'azin ba. To sai aka aiko maka da annabi mutum irin ka wanda zai dinga karanta maka abin da ka sani, daga kuma abin da yake irin naka, sai dai bambancin shi da kai, shi ana masa wahayi, ana gaya masa saƙon Allah kuma yana isarwa zuwa ga mutanen shi. To nan sai Allah madauki sarki ke cewa mu su masu faɗa a garin suke cewa ma hadha illa basharun mislukum, wannan fa da ya zo yana wa'azi nan ba kowa ba ne sai dai mutum ne kaman kwatankwacin ku. Yuridu an yatafaddala alaikum, yana so ne kawai ya samu wani matsayi a kanku, ya samu wani opportunity, position mai girma a kanku, bi an yakuna matbu'an, domin ya zama shi wanda za a dinga bin shi ne, wa antum atba'uhu, ko kuma ku ne mabiyan shi, duk abin da ya faɗa sai ku ce eh haka ne. Walau sha Allah, da Allah yana so a bautata masa shi kadai kar a yi masa shirki, ai Allah ya abu da gairahu, kar a bautata waninsa, la anzala mala'ika, to da Allah madauki sarki ya saukar da mala'ika. Wannan su ne malamai suke kira hukumul aqli, hukunci na hankali. Mutum ya zauna ya lissafo abubuwa kawai ce ni a gani na, wanda sau da yawa yanzu mutane sun auka ciki. In aka zo magana akan addini sai ga kowa yana da bakin da zai ce wani abu akan addini. Me yakon ya ce ga abin da Allah ya ce ko ga abin da Annabi ya ce, inda su ne masu shar'anta addini, sai ka ji ya ce ni a gani na ai ya kamata da ce an yi kaza ne, an yi kaza, kuma tare da ganin shi ba shine addini ba, ko a ra'ayina, alhali ra'ayin shi ba shine addini ba. Mun gane ko? Domin ko wanda aka yadda ya ce wani abu addini saɓanin aya ko hadisi sai ya kai wani matsayi babba, shine matsayi na ijtihadi. Wannan matsayin kuma ba kowa yake cika sharuɗa ma har ya kai wannan mataki ɗin ba. Amma sau da yawa mutane za ka samu a babun addini ne suke iya cewa komai. Yanzu da za a samu matsala a jirgin sama sai ka ga ba wanda zai iya bayani sai pilot da shi yake tuƙi, sai ce eh to ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. Idan an samu matsala ga mace za ta aihu, ɗaya ya ƙi fitowa, za a yanka ta, za a buɗe cikin, to sai likita wanda yake da ilimin abin zai iya ce wani abu. Saɓanin addini kowa sai ka ji ya ce kaza, sai ka samu wani lokaci ma wanda ma bai san addinin ba ya fi ɗaga murya da jayayya da ƙoƙarin nuna cewa shi nashi ne akan daidai fiye da wanda ma ya san addini ɗin. Wannan hatsari ne da mutane suka faɗa cikin, Allah ya shirya da mu. To shine ana Allah madaukakin sarki ke cewa su waɗannan mutanen suna ƙoƙari su yi amfani da hukunci na hankali su kawar da mutane daga bautan Allah, hakikanin saƙon da Annabi Nuhu alaihi salam ya zo da shi. Sai suka ce walau sha Allahu la anzala mala'ika, da Allah ya so da ya aiko mala'ika ne ba mutum ba. To ta yaya zaka gane wa'azin mala'ika? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya taɓa ganin mala'ika Jibril, da ya gan shi yana da fuka-fuki guda 1,600, yana da fuka-fuki daban-daban guda 600, kowane fuka-fuki guda ɗaya ya fi wannan duniyar da muke ciki girma. Da irin wannan halitta aka ce shi aka turo maka ya maka wa'azi, kana kallon shi, yana kallon ka, ka ji muryar shi ba irin naka ba. Kamar yadda aka ce za a yi ruwan sama, akwai wani mala'ika da ake kira Ra'ad, shi ne yake wakiltan abin da ya shafi saukar da ruwan sama. To wannan maganar da yake yana gaya ma 'yan majalisar shi ne su je su tura girgije zuwa wuri kaza za a yi ruwa, sai mu ji tsawa mai ƙarfi har ka ji mutum yana ɗaki ya tsorata. To sai aka ce irin wannan ne ya zo zai maka wa'azi, ta yaya za ka gane wa'azin ya kai bawan Allah? Ba inda za a yi ka gane, saboda a tsorata kake, maganan shi kawai yana iya sa ka halaka, ko halittar shi yana iya sa ka mutu. To wannan kawai sai ya zama Allah maɗaukin sarki bai aiko mana da mala'ika ba, saboda mala'iku suna da girma. Bayan annabi ya ga mala'ika Jibril sai ce masa ya Jibril kana da girma. Sai ce masa ai in ka ga mala'ika Israfil wanda Allah ya ajiye ƙaho a bakin shi, wanda in kiyama ya zo zai hura, in ya hura wasu kalmomi ne za su fito. Ayyatuha al-izam al-baliya wa luhum al-mutamazzika wa shu'ur al-mutafarriqa inna Allah ya'murukum an tajtami'u lil fasl al-qada. Ya ke gashi da kika wawwace, ya ke nama da kika takkai kekkece, ya ke kashi da kika yi fara, ku taru ku haɗu, Allah yana umurtar ku ku haɗu a filin hisabi. Shikenan duk inda nama yake, naman ka ya wargaje ko gashi ko kashi, sai kawai su haɗu, sai kaga mutum ya tashi, sai fara tafiya kawai baya ce ma kowa komai. Sai Allah ya ce fala tasma'u illa hamsa, ba abin da za mu ji kawai sai dai takun kafa shar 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 shar, kowa ya kama hanyar filin kiyama. Allah ka sa mu je kiyama da imani. To shine annabi yake ce masa mala'ika Jibril tana da girma.
Sai ta da kaga mala'ika Israfil shine wanda zai busa ƙaho, yana da fuka jiki 12,000 tattare da shi, kuma kowane fuka jiki daga cikin 12,000 nan ya fi girman duniya. Kaga wannan ya za ka yi imajinin halittar shi? Sai dai kawai ka kaddara cewa ka yi imani kuma cewa Allah ya samar da shi yana nan. Amma ya yake duk girman duniyan nan da zaka sai ka shiga jirgi ne zaka gane girman duniya. Zaka ga duniyan ɗan ƙarami ne kuma ai ta tafiya a wuce wannan garin a shiga wannan, a wuce wannan garin a shiga wannan, kaga teku, kaga kaza da sauransu. To amma duk da girman duniyan nan da ma ba iya cika shi ba, to mala'ika Israfil fuka jikin shi guda ɗaya ya fi girman duniyan, kuma yana da irin fuka cikin guda 12,000. To wannan sai aka ce shi aka turo maka ya zo ya zama ka wa'azi. Kaga ai ba mu san ya za a yi wa'azin ba. To shine Allah madaukakin sarki ke cewa walau sha Allahu, da Allah ya so da ya saukar da mala'ika bi zalika la basharan, ma'ana da Allah ya saukar da mala'ika ne ba mutum ba. Ma sami'na bi hada, mu wannan maganar da annabi Nuhu ya zo akan abishi a bautata ma Allah, to wannan fa ba mu taɓa jin wannan magana din ba. Ai alladhi da ilaihi nuhan min at-tauhid, abin da Nuhu ya kira mutanen shi na tauhidi ba mu taɓa ji ba. Fi aba'ina al-awwalin, ai umamul madiya, shine ba mu taɓa ji cikin al'ummomin farko ba. Ba mu ji wani ya zo ya ce wai shi annabin Allah ne Allah ya aiko shi ba. Haka wannan labari na annabi Nuhu kar ku karɓa. To amma ma waye masu wannan magana? Shine manya masu faɗa a gari, amma cikin waɗanda suka yi kafirci shine mala'u, waɗanda suke manyan sarakuna ko kuma manyan masu kuɗi wanda suke faɗa da annabawa idan suka zo wa'azi. To su ne suke gaya wa mutanen gari wannan hukunci akan kadda su bi annabi Nuhu alaihi salam. Na'am.
إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين. قال رب انصرني بما كذبون.
To daga cikin bayanin da mutanen mala'u suka ci gaba da ma al'ummomin su akan annabin Allah annabi Nuhu, sai suka ce in huwa, shi annabi Nuhu ba kowa ba ne, ai ma huwa Nuhun, shi Nuhun ba kowa ba ne illa rajulun, sai dai kawai mutum ne, bihi jinna, yana da hali, yana da dan alaman taɓin hankali, ai a tarihin shi akwai alaman hauka hauka. Wannan ana so a daƙile mai wa'azi kenan, yana wa'azi sai a ce wannan nan ana ganin shi kamar yana shaye-shaye, ko wannan nan ai alaman kan shi ya kunce. Wannan duk wanda ka ji ya faɗi wannan yanzu to wakili ne ko kuma jika ne daga cikin jikokin mala'un farko, su ne suke faɗa ma annabawa idan suka zo wannan. To shine yake cewa illa rajulun bihi jinna, wannan kawai wani ne mutum da yake da ɗan alaman aljanu sun shafe shi, ai halatul junun shine mahaukaci. Fatarabbasu bihi, dan haka ku saurara masa, ku ɗan jinkirta masa, intaziruhu, ku ɗan jinkirta zuwa wani ɗan lokaci, hatta hin, har zuwa wani lokaci, ila zamani mautihi, zuwa lokacin da zai mutu. Abdullahi bin Abbas Allah ya masa rahma, Allah ya kara yadda a gare shi, ya ce shine ku saurara masa zuwa wani ɗan lokaci kaɗan, zai zo ma ya gaji da wa'azin ya daina wa'azin, saboda ai ba biyan shi ake ba, don haka wa'azin ba zai ci gaba ba. Wasu malamai suka ce ila hatta hin shine ila zamani mautihi, zuwa lokacin da zai zama ya mutu. Idan ya mutu ma kowa zai huta. Su kullum suna tunanin mutuwa shine an gama wa'azi kenan. Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana wa'azi, shi ma an gaya masa wannan, aka ce ku saurara zai mutu, in ya mutu za a huta. Allah ya saukar da ayoyi daban-daban, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kai mai mutuwa ne ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka su ma waɗannan mutanen da suke so ka mutu su huta, su ma za su mutu. A wani aya Allah ya ce wa ma Muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Allah ya ce annabi Muhammad ba kowa ba ne sai dai manzo ne kamar kwatankwacin manzannoni. Yanzu idan ya mutu ko kuma aka kashe shi, za ku koma kan addinin ku na da ku daina bautatawa Allah? Ba annabi ake bautatawa ba, Allah ake bautatawa. Sai sa lokacin da Sayyidina Abubakar, lokacin da annabi ya wafati, mutane suka shiga wani yanayi na damuwa, har ya kai ga Sayyidina Umar ke cewa annabi bai rasu ba, saboda kawai irin shakuwa da suka yi da manzon Allah da soyayya da suke masa. Sayyidina Abubakar shi ya zo warware matsala, da ya zo ya sumbaci fuskar manzon Allah ya gane cewa annabi ya rasu, sai ya ce ya ayyuhan nasu man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Ya ku mutane, duk wanda yake bautata wa annabi Muhammad to ya sani annabi Muhammad ya koma zuwa ga Allah yau, ya yi wafati.
Amma duk wanda ya kasance yana bautata wa Allah ne ba annabi ba, to shi kuma Allah yana nan rayayye kuma babu ranar da zai mutu. Da wannan ne muke nasiha, muke iktibasi da wannan nassi na Sayyidina Abubakar. Kamar za ka ga mutane ne cikin watan Ramadana masu ƙoƙarin ibada, amma bayan Ramadana sai ga sun daina bautata wa Allah. To duk wanda ya kasance yana bautata wa Ramadana ne, Ramadana wata ne daga cikin watanni na Allah, zai zo ya wuce. Amma duk wanda ya kasance yana bautata wa Ubangijin Ramadana ne, to shi Ubangijin Ramadana shine Ubangijin Shawwal da Zulqa'ida da Zulhajji da sauran watanni, yana nan kuma babu ranar da zai kare. Haka bautan da ka masa cikin Ramadana, yi ƙoƙari kai irin shi cikin Shawwal ko wani wata daga cikin watanni. Ko da bai kai na Ramadana ba ne, to kada ka daina bauta irin aikin ibada da kai, duk da cewa wannan yana da wani falala na daban. An buɗe ƙofofin aljanna, an kulle ƙofofin wuta, an ɗaura shaiɗani. To Allah madaukin sarki ba mu ikon dacewa. To a sai suke cewa ai wani annabi ne kawai yake da hauka. Wannan kuma kalma an gaya ma dukkan annaba har Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Cikin sura ta 15 Allah madaukin sarki yake cewa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Da suka kalla annabi yana wa sai suka ce kai, shi ba ma an faɗa a gefen shi ba ne a ko a gaya ma wasu mutane dan kada su bi shi. Shi direct aka gaya masa, aka ce ya kai wanda kake ce an saukar maka da Qur'ani, to ka sani kai mahaukaci ne. Annabin Allah ya gaya masa. Yanzu wani malami ne za a gaya masa wannan? A zo a same shi a inda yake karantar da almajirai, mutum ya ɗaga hannu ya ce assalamu alaikum malam, to alaikum, sai ce malam kai mahaukaci ne. Kaga ba malamin da za a mai, sai ka koma gefe ka ɗuɗɗura mai zagi, ko ka ce malamin nan ba ma tare da shi ko kaza, ko ka je midiya, tunda yanzu midiya ya zama fage ne na cin mutunci duk wani mai mutunci, musamman malami. In ra'ayinku ya saba sai ka je ka tsine masa tun daga kakannin shi na bakwai har zuwa ƙarshe. Mun gane? To wannan sai dai mutum ya ɓoye, amma annabin Allah aka kalli fuskar shi aka gaya masa wannan. Wannan yana nuna mana cewa duk wani mai kira zuwa ga Allah ya haƙuri akan abin da yake kira zuwa gare shi har mutane su gane ko kuma Allah ya hukuncin shi. To a ƙarshe sai Annabi Nuhu, to shi Annabi Nuhu bai wa'azi ba karɓa ba, sai ya musu addu'a Allah kawai ya halakar da su tunda dai sun gagara karɓan wa'azi. Wannan yake nuna mana bambancin annabawa da annabi mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi da yake kai yayi wa'azi ba karɓa ba, aka jejjefe shi har jinin shi mai albarka ya zuba shi da Zaid bin Harisa. Sai zama mala'ikan duwatsu ya zo ya ce ga garin yana tsakanin duwatsu ne guda biyu, a zubar musu da duwatsu daga sama, kuma wannan duwatsun su rufe garin gaba ɗaya, Allah zai halakar da su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi an ba shi dama za a halakar da su ɗin fa, ba shi ya roƙa ba, an zo a ce za a halakar, ana neman izinin shi. Sai manzo Allah ya ce Allahumma ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah ka shiryar da mutane na domin ba san wane ne ni ba, da sun san matsayina da abin da na zo musu da shi da ba za su jefe ni ba. Dan Allah ka shi, dan haka Allah ka shiryar da su. Yanzu in ka je Taif zai wahala ka samu mutum ɗaya baya sallah, duk garin kowa musulmi ne. Domin yana cikin garuruka guda uku a duniya da a cikin garin Makka kai wanda mafi yawan su musulmai ne, shine Makka, Madina sai kuma Taif. Da annabi bai musu addu'an nan ba, da yanzu da annabi bai addu'a a shirye da su ba, kila da yanzu duk an halakar da su kuma jikokin su ba sa bautata wa Allah. To amma Annabi Nuhu shi da yawa wa'azi ba karɓa ba, shi da kai shi ya roƙi Allah. Yace qala rabbi, ya ce ya Ubangiji, unsurni bima kadzabun, ka taimake ni akan ƙaryatawan da suka mu. Na yi wa'azi, na yi wa'azi, sun karyata ni. Domin Annabi Nuhu ya yi shekara 950 yana wa'azi, kusan shekara 1000 yana wa'azi kawai zalla, ana kiran mutane zuwa ga Allah. To sai ce ya Allah ka taimake ni akan su, ya musu mummunan addu'a. To shine Allah madaukakin sarki sai saukar musu da ruwan tufana. Ruwa ne yana saukowa daga sama kuma yana fitowa daga ƙasa. Dama shi ruwa in ya sauko daga sama ba ƙasa ne ke shanye ruwan ba ya riƙe shi, to sai Allah ya ce ƙasa ke fitar da ruwa, sai ga ruwa yana fitowa daga ƙasa. Sai kuma sama Allah ya ce mata ta fitar da ruwa, sai ta saukar da ruwa, sai ruwa yana saukowa daga wannan. Sai da ruwa ya mamaye wannan mutanen garin. Wasu malaman tafsiri kamar Imam Shawkani suka ce sai da ruwa tufa ne mamaye duniya. Kuma Allah ya sa ya shuka bishiya, sai da bishiyar shekara 40 sai ya yanke bishiya ɗin, sai ya bashi ya bushe shekara 40, sai sassaƙa shi ya zama kwale-kwale. To a ciki ne Allah ya tsiratar da shi. Wasu malamai suka ce shi ne Imam Hassan al-Basri ya ce mutane takwas ne kaɗai aka tsiratar a cikin kwale-kwale. Annabi Nuhu shi ne ya takwas nasu, wasu kuma suka ce mutum bakwai shi ne ya takwas. Wasu wanda suka faɗa malaman tafsiri da yawa kamar Ibn Kathir suka ce mutum 78 ne duka mutanen da aka tsiratar. A shekara 900 da yana wa'azi yana kiran mutane zuwa ga Allah. Ba wanda suka yi imani sai da yawa ɗan kaɗan.
Haka Ubangiji ya faɗa cikin suratul Hud, Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil. Babu wanda suka yi imani da shi sai mutane yan kaɗan. Haka mai kira in yana kira zuwa ga Allah kada ya damu da yawan mutane. Kada ya damu da cewa sai wani da wani suna waje ko sai wani da wani sun saurara. A'a, masu imani aka samu mutum ɗaya ya gane addini dalilin ka shikenan ka tsira. Yasa Sayyidina Umar yake cewa Allahumma ja'alna min al-qalilin. Allah ka sanya mu cikin ƴan kaɗan. Domin so da yawa in ka ji Allah ya kira masu yawa to ba su yi aikin kirki ba ne, sai ka ji an ce in ka ji an ce qalilan sai a ce qalilan ma yatadhakkarun, qalilan ma yashkurun, qalilan ma ya'qilun. Amma aka kira masu yawa to sai a ce ba su da hankali ko ba su gode ba ko ba su yi imani ba. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Lokacin mu yayi har ma ya wuce. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kuskuren muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya fi da abuwa da rangume da gare shi. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Zamu tsaya a nan, haram maziyar kuma mana da addu'a. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
صلى الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
وسلم.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعلنا إماما ونورا ورحمة. اللهم ذكرنا بما نسينا وعلمنا بما جهلنا وافتح آخر دعوانا أن لا النار على الذي عنا واجعله حجة لنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.